Sunanka?
Suna Abubakar Sadiq Yusuf Doka.
Ya kake kallon matsalar rashin bin doka, musamman ga su shugabanni, idan aka duba shi a mahangar addinin Musulunci, duba da abin da yake faruwa a jihar Kaduna da kuma abin da ya faru a jihar Edo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Hakikatan gaskiya, wato wallahi billah, Allah shi ake bauta ma, ba kowa ake bauta ma ba. Amma tabbas ya tabbata cewa ana wasa ne da hankulan mutane, musamman mu mutanen jihar Kaduna ɗin nan. Wallahi billahi, gwamnatin Kaduna, na rantse da Allah, suna wasa da hankulan musamman mu musulmi. Ina mamakin malumman mu yadda suka zama matsorata, ko kuma ban sani ba, ba tuhumar su ba, amma kila yana yiwa wasu daga cikin su ko sun su an saye su ne, ko kuma suna jin tsoron gwamna ne, ban sani ba. Ya zama gwamna yana umarni a yi kaza, a yi kaza, amma shi yana sabawa. Kuma sannan mu a matsayin mu musulmai a hana mu yin sallan hamsa salawat tsawon wata 6 kenan, amma an buɗe gurin barasa, gurin caca, gurin kallon ƙwallo, train station inda ake tafiye-tafiye daga wani guri zuwa wani guri, Kaduna zuwa Abuja, sauransu da an buɗe. Amma a ce wai har yanzu a kibarin musulmai su sallah a ainihin masallatai. Kuma sannan haka nan kasuwanni ma a talautar da bayan Allah. Ka je Ibrahim Taiwo ka ga mutane bayan Allah suke karkasa kayayyaki, wanda wasu masu hali ne sosai amma sun talauce. Wasu ma in ruwa ya zo aka yake faɗowa a kansu, haka yake zuba har ruwan ne ya kare. Wannan ya nuna gwamnati Kano ba ta da tausayi. Wannan na faɗa akan mumbari kuma na ƙara faɗi. Kuma sannan coupled with abin da ya faru a Edo, mun gani an yi taro na abin da ya shafi siyasa ne ko zaɓe ne ko menene, gwamnoni guda wajen 12, har da wannan gwamnatin Kaduna, gwamnatin Kaduna ya je gudun nan. Babu maganar social distancing sam, ga suna taron su. To in ya zan abin duniya an fifita akan an saba ma dokan da aka ce social distancing, to dan me za a zo ana tursasa wa musulmi ga abin da manzon Allah ya ce? Manzon Allah yana cewa ku daidaita sahunku, istawu saf, ku daidaita sahunku. Amma an hana. Har wasu ma malaman ne saboda ma abun ma da ban haushi, wai ya zama wai sai malami ya ce wai ku daidaita sahu, amma fa ina nufin yadda hukuma ta ce. Wannan aikin banza ne, wannan malami bai tabbata malami ba wallahi. To wallahi billah, wallahi billah, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula ulil amri minkum, har zuwa ƙarshe a cikin suratul Nisa. Iya ku ma da gaskiya, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzo Allah biyayya da majibinta al'amura daga cikin ku, majibinta nan shugabanni. Amma ba nan manzo Allah sun ya yi mana specifying, ya yi spelling out, ta tabbata cewa shi gwamnati Kaduna ke magana wai kare lafiya. Wallahi billah, ba wata magana kare lafiya. Gashi ne ya tafi wani guri ya je yana ta abin na magana kare lafiya. In mutum kare lafiya kuma sannan wai ma idan Allah subhanahu wataala ya ce mutum zai mutu yau, mutum sai ya mutu a cikin wannan COVID-19 din, wai shin akwai wanda ya sai hana? Babu wanda ya sai hana sai Allah subhanahu wataala. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ko ta dai mai dandanan mutuwa ne. Aina ma takunu da kullu maut kuntu fi burujin mushayyada. Duk da kasance sai mutuwa ta riske ku, ko da ku sai a cikin ainihin wato wasu gano ne wanda suke ainihin wato wanda aka ƙarfafa. Don haka ya tabbata wallahi billahi dole ne maluma su fito su koma wallahi su tuba ga Allah. Da yawa malaman Kaduna wallahi mun saba ma Allah, kuma sai mun koma mun tuba ga Allah. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manilta masa ridallahi bi sakhtin nas kafahu Allahu mu'natan nas, wa man iltamasa ridan nas bi sakhtin Allah wa Allahu ila nas. Amma duk wanda ya nemi yardan mutane dan ya saba ma Allah, ya satar da Allah, to Allah zai bashi zuwa ga mutane, sai zama tamkar ainihin wato mutane su ne iyayen gijinsa, su suke bashi umarni yayi ko kai yayi. Kamar yadda wasu malumman mu na nan Kaduna abin ya ban mamaki dai. Kadiba duk ina ake wa'ina abubuwa, Malam Ibrahim, ina ake sallah? Masallaci. Ina ake lakcoci na musulunci? Masallaci. Ina ake nasiha? Masallaci. Ina ake wa'azi? Masallaci. Ina ake ɗaurin aure? Masallaci. Shi yasa rate of crimes, abubuwa laifuka yake ta karuwa, yake ta karuwa. Yan House of Assembly ma ba mu ga amfanin su ba su ma. Kuma maluma kun fi sanin kowa. Wallahi Allah subhanahu wataala ya tambaya, Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, shin Allah bai ishi bawansa ba? Wallahi na'am, Allahu kafi abda, Allah ya ishi bawansa. Sannan a ƙarshe maluma na musulmai sai su tsoron Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul jihad kalimatu adlin inda sultanin ja'ir. Mafificiyar jihadi shine malami ya faɗi kalmar gaskiya, kalmar adalci a gaban shugaba, amma ba shugabanni maluma su ta shiru.